Sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan rana ta Juma'a, yau 24 ga watan 11, miladiya shekara ta 2023. Yan uwa musulmi, yau mu za ta yi tsokaci game da waccan ƙasar ta mai tarihi, ƙasar annabawa, ƙasar mi'rajin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda daga nan ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya taka zuwa sama domin karɓo babban assignment, wadda babban ibada wadda babu wata ibada wadda ta kai ta, ibada da ta kai yau aka ce ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Zo da kanka, tashi da kanka, zo ka karɓo wannan assignment." Wannan ba aiki za a yi ba, kai za a ba ibada ta sallah. To daga nan ne aka ɗauki ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya taka, aka buɗa mashi ƙofar sama a nan wannan ƙasa mai albarka, ƙasar annabawa irin su Annabi Ibrahim da 'ya'yan shi Annabi Ismail, Annabi Ishaq, da ɗan shi Annabi Yaqub, da Annabi Yaqub da sauran 'ya'yan shi wanda haifa su 12 annabawa, cikinsu har da annabin Allah, annabin nan Annabi Yusuf. Ita ce ƙasa ta Annabi Sulaiman da shi da mahaifin shi Annabi Dawud. Ita ce ƙasa ta Annabi Zakariya da shi da ɗan shi Annabi Yahaya. Ita ce ƙasa ta Annabi Musa, ɗaya daga cikin manya-manyan annabawan da suke magana da Allah direct, babu tahinta, babu aiki. Ita ce ƙasa ta Annabi Isa alaihi salam da mahaifiyar shi da kakan shi da kakannin shi duka a wannan ƙasa ta Falasɗin, ƙasa mai albarka. Ita ce ƙasa wadda ita ce alƙibla ta farko ta musulmi kafin Ka'aba. Ita ce alƙibla ta farko. Ita ce ƙasa wadda masallaci mai daraja ta uku a musulunci yake a ciki, Baitul abin nan Masjidul Aqsa. Wannan ƙasa mai matuƙar tarihi, mai matuƙar daraja, wadda tarihinta Allah Maɗaukakin Sarki ya yi alƙawari ga duk al'umma da ta bi shi sau da ƙafa, Allah zai mallaka musu wannan ƙasa. Ƙasa ce wadda kowa yake son a ce ƙasar shi ce, amma Allah ya yi alƙawarinta, wal ardu, Allah ya ce risuha ibadiyas salihun. Ƙasa irin wannan mai daraja, bayi na salihai su za su gaji ta. Wannan ƙasa ita ce ardu Falastin, ƙasar Falastin. Wa ma adraka ma ardu Falastin. Me sanar da kai abin da ake ce ma ƙasar Falastin? Mun ji kaɗan daga cikin darajojin wannan ƙasar mai alfarma. Jama'a, a yau kusan ƙarni ɗaya ana ta rikici lokacin da wannan ƙasa wadda ta sama kanta ita ce 'yar sandan duniya, Amerika, ta ɗauko maƙiya Allah, marasa tausayi, la'anannu, jikokin a birai da me da hanazir, alade, wanda Allah ya gaya mana cewa saboda saƙon da suka yi, Allah ya maida wasu daga cikinsu birai da me da alade. Allah ya shafe su, mai da su birai. Bayan sun wawwatsu a ƙasashe a duniya, ƙasar Amerika da 'yan kazaginta suka yi dako waɗannan mujirmai, wanda duk ƙasar da suka zauna za a kore su, duk ƙasar da suka zauna babu kwanciyar hankali, tana cikin tashin hankali. Waɗannan mutane waɗanda suke ganin sun fi kowa daraja, waɗannan mutane masu ganin kowa jakai, sai su ne kawai mutane, mutanen da suke ganin duk wanda ya zo duniya ya zo wa hidima wa Bayahude, waɗannan mutane waɗanda suke ganin cin amanar wanda ba Bayahude ba babu komai, haka ne ka ci amanar shi, babu wani haƙƙi, dai ya zo don bautarka.
La'antattun mutane Yahudawa waɗanda Hitler na Jamus ya yaƙe su, ya bar maganganu na tarihi na cewa lallai waɗannan da kowa ya san irin makircinsu da adawarsu ga bani Adama da ya yaƙe su. Al'umma Yahudawa. Bayahude ko Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani a ayoyi daban-daban, a cikin hadisi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ko su waye Yahudawa. Allah ya gaya mana irin cikin ayoyi: walan tarda anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kai musulmi, ya kai musulmi, ya ku al'umman musulmi, ya kai mai ɗaukar Yahuda abokani, ya kai mai ɗaukar Yahuda masoya, wallahi ka sani Allah ya ce har abada, walan, in aka ce walan, har abada Yahudawa da Nasara ba su yadda da kai, ba su ɗaukaka masoyi, wallahi sai ka zama wanda ke bin addininsu. Wannan Yahudawa mun ga makircinsu, mun ga mayaudaran mutane ne, mun ga alƙawallan da aka yi da su lokacin annabawa daban-daban, mun ga irin yadda suka kai har suka kai da yanka annabin Allah, Annabi Zakariya, suka sa zartu suka yanka shi. Mun ga irin yadda Annabi Musa ya ɗauke su. Idan muka karanta su karatu tun daga suratul Baqara, Ali Imran, irin yadda Annabi Musa ya yi fama da wannan al'umma mai wai sha'ani, bayan Allah ya tsiratar da su daga Fir'auna. Sun yi zunubi, Allah ya sallada su akan Fir'auna, yuzabbihuna abana'ahum wa yastahyuna nisa'ahum wa fi dhalika bala'un mubin min rabbikum azim. Allah aiko da Annabi Musa ya tsiratar da su, amma ana tsiratar da su ba a yi nisa ba, Allah yana halaka Fir'auna cikin ruwan tufa, a cikin abin nan, a cikin ruwa. Sai ga shi suka dawo suka ce suka wa Allah shirka. Al'umma ce wadda ba ta ji. Wannan al'umma ta Yahudawa, mun ga irin zaman da suka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Annabi ya kira su aka yi zaman yarjejeniya: mu zauna da ku, ba za ku cutatar da mu ba, mu ma ba za mu cutatar da ku ba. Amma me ya faru? Malam, wannan namijin kuna aje shi. Kun gane ko jama'a ko? A wannan al'umma din, abin da ya faru a Khaibar da irin zaman yarjejeniya, amma sai ga su sun yaudari ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma Annabi, duk da cewa shi an yaudare shi, amma shi ba zai yaudara ba. Ya yi musu akowa, ya ce ku je ku ɗauki kayan da kuke iya ɗauka, da ku da jakankunan ku, da ku da raƙumman ku, da ku da dokunan ku, ku fita. Kamata ya da suka yaudari ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bayan an yarjejeniya, Annabi sa a kashe su gaba ɗaya. Wannan shine abin da yarjejeniya ta sa yi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai don rahama ga talikai, sai don rahama ga talikai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu wannan afuwa. Duk ga tarihin Bayahude babu inda zai zauna a samu zaman lafiya. Duk wani rikici, duk wani fitina, duk wani tashin hankali, duk idan ka bincika za ka gani akwai Bayahude na nan ya laɓe, shi ne ke tura ruwan bala'i. To yanzu mun ji yadda Amerika ta wa da 'yan kanzagin da aka je aka yi dakon Yahuda aka kawo wannan ardu Falastin. Suna gana ma 'yan uwa musulmi azaba, suna kashe su, suna kashe 'yan uwansu, suna kashe 'ya'yansu, suna kashe matansu.
Ba su bar yaro ba, ba su bar tsoho ba, ba su bar kowa ba. Duba abubuwan da suke faruwa a nan. Ina ƙasashen musulmi? Haƙƙan muna da imani a cikin zukatanmu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa musulmi game da ɗan uwan shi musulmi kamar jiki ne wanda idan wani sashe bai da lafiya zai taya wani sashe a zauna gida ba a je ko ina ba. In yanzu kafa ka bata da lafiya, kafan kafa bata wuce kila 20% na jikinka ba, bata kai ba ma, amma sai ka zauna gida don kafar ka ce ba ta lafiya. Ba fa jikinka ne bai da lafiya, ba kanka ba ne, ba cikinka ba ne, kafa ce. Sai me ya ba da haɗin kai domin a zauna a taya shi jinya. Jikinka ya ɗauka gaba ɗaya system ɗaya ne, network ne. Haƙƙan muna da irin wannan imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta? Muna baƙin ciki game da abin da ke faruwa a Falasɗin? Muna jin matsalar Falasɗin matsalar mu ce? Mu tambayi kayukanmu, yau ka san abin da ya faru a Falasɗin? Jiya ka san abin da ya faru a Falasɗin? Ka yi baƙin cikin abin da ya faru a Falasɗin? Aƙalla wajib abin da za ka yi na addu'a, kana wa ‘yan uwanka na Falasɗin addu'a a kullum, kasa goshinka ƙasa ƙasa a sujada? To mu sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai kula da al'amarin muminai ba, musulmi, yana ko oho, wallahi bai tare da su. Man lam yahtamma bi amri muslimina falaysa minhum. Kada ka ɗauka wai kai musulmi ne, ɗan musulmi, jikan musulmi, kama kunnen musulmi, tattaɓa kunnen musulmi, tattaɓa haushin a haɓin musulmi. Wallahi in babu ruwanka da musulmi, abin da musulmi suke ciki, Annabi ya ce falaisa minhum, bai tare da su. Tafi mun jiya shugabannin ƙasashe na musulmi, manya-manyan ƙasashe irin su Saudiya, irin su Misra, Egypt, irin su Algeria, irin su Qatar, irin su Imarat, duka sun kama bakinsu sun yi gum. To kai a matsayinka wanda bai da mulki, a matsayinka na ordinary musulmi, meye gudunmuwarka ga waɗancan musulmi bayan Allah da ake kisa? Addu'a kai kan baka cewa baka iya addu'a. Saboda addu'a tsakaninka ne da Allah, tsakaninka da Allah ɗin yau ka yi addu'a wa mutanen Falasɗin? Ko aƙalla aƙalla addu'ar da za ka yi shugabanka zai zo ya ce don me ka yi addu'a? Tafi mun ji idan kana jin tsoro a zo a halaka ka. Kamar da muke gani wani bawan Allah ya fito ya yi addu'a in public a ɗaya daga cikin ƙasashen musulmi, an kama shi, an sa 'yan sanda sun bubbuge shi. Wai addu'a ba? Addu'a ga mutanen Falasɗin. Ka san irin ci baya da irin walaƙanci da muke ciki, shugabanninmu ma suna tsoron Amerika. In ba tsoro ba, me kawo wannan walaƙanci, wannan ƙasƙanci? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙarshen duniya za a zo al'umma ta tara muku kamar da in an aje tuwo. Kun san tuwo? An aje tuwo aka ce a zagaya ma tuwo ɗin, ya kake gani? Wannan ya ɗauki loma ɗaya, wannan ya ɗauki loma ɗaya, kafin ka ce kwabo an gama da tuwo. Annabi ya ce haka za a zama. Sai sahabbai suka yi ta mamaki irin izza da suke ji, daular musulunci tana ƙarfi lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ya Rasulullah, amin ƙilla, saboda karanta babu da yawa a wannan lokaci. Yace, Annabi ya ce wallahi kuna da yawa, kuna da yawa, sai dai yawan banza, yawan banza. Haka kuke kamar tunkuɓa, kamar sharar da ruwa in ayi ruwan sama, wannan sharar da ruwa ke ɗaukowa, da ruwan ya wuce sai ta faɗi ƙasa. Yace haka kuke, ba ku da amfani. Yanzu musulmi, al'ummar musulmi a duniya su ne 1 over 4, amma ina yawan bai amfani? Ƙasa nawa ka sani ta musulmi masu ƙarfi, masu arziki? Saudiya 100% musulmi ne. Qatar, duk wannan Gulf countries ɗin duka musulmi ne. Najeriya suwa suka fi yawa musulmi.
Nijar suwa suka fi yawa? Musulmi. Mali, ina da North Africa, duk musulmi ne, sai yan kaɗan. Amma yawa ya muna yawa? Annabi ce ba ku kuna da yawa amma yawan banza. To shugabannin musulmi yanzu sun zama mata, sun zama matsorata, sun zama 'yan kanzagin arna, sun zama 'yan kanzagin Amerika da 'yan kanzaginta. To kai a matsayinka na musulmi, me ye za ka yi? Don haka ina kira gare mu, mu tashi tsaye. Abun farko mu a koda yaushe kada mu yi wasa da addu'a. Ko wasu masallatai har sun fara kunuti. Amma alal aƙalla in kai sujada za ka yi roƙon Allah ya taimake su. Allah ka taimake su akan maƙiyansu, akan maƙiyan musulunci, akan maƙiyan mu. Bayan wannan, duk inda ka ji an ce ana tara contribution na taimaka wa aika mutanen Falasɗin, kai ma ka ba da taka gudunmuwa. Kai ma ka ba da taka gudunmuwa. Kwanan baya a nan Kaduna, Dr. Ahmad Gumi ya yi gidauniya ta wadda ta tara kuɗi domin aika wa mutanen Falasɗin. Idan ka yi haka alal aƙalla, kuma ka ƙara da social media nan da kake hawa kullum, kana wayar da kan jama'a a social media, abubuwan da arna, zaman arna na wannan ƙasa suke son su nuna matsalar Falasɗin matsala ce ta ƙabilanci, ka nuna ka fahimtar da su cewa matsala ce ta addini, sannan matsala ce ta ƙiyayyar addini. Ka ba da taka gudunmuwa. Kada ka walaƙanta kanka, kana da gudunmuwar da za ka ba da. In kuma baka yi ba, ka sani Allah na iya jarabtar ka on one way or the other. Ko Allah ya jarabce ka ga lafiyarka, ko Allah ya jarabce ka ga arzikinka, ko Allah ya jarabce ka, Allah ne shi ya san runduna da sojojin da zai aiko maka. Saboda Allah ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ba wanda ya san haƙiƙanin rundunar Ubangijinka sai shi. Wani ɗan abu yanzu ku duba Hamana da girman shi da izza shi da yake ji, me Allah ya zo mashi? Kuda, ko kuma mu ce sauro. Sauro fa mai kaskantar dabba, ta shiga hancin shi ta ruda mashi abin, ta zama sanadiyar mutuwar shi. Kuda wannan in Allah ya so ya azabtar da ka da kuda, sai ya azabtar da kai. Kuda ba wanda ba komai ba. An tambayi wani malami, aka tambaye shi aka ce, malam, wai me hikimar da ya Allah ya halicci kuda? Sai ce mazallatan lis-salatin, don ya nuna masarakuna masu jin kansu su ne suna jin izza, ya nuna musu su ba kowa ba ne. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhu. In yanzu kuda ya je ya doko kashi ya sauka ga alkyabban mai martaba, mai martaba ya isa shi hana kuda? Ya isa shi hana kuda ya sauka akan abincin mai martaba? Don Allah shi nuna maka kai ba komai kake ba. Kuda ga shi ba ka za ka yi izza, ka yi izza. To Allah, rundunar Allah tana da yawa wanda wallahi Allah zai iya kama ka. Don haka ba mu fatan Allah ya kama mu, mu yi roƙon Allah shi waɗannan al'umma Allah ya taimake su, Allah ya taimake su akan maƙiyansu, ya musu maganin wannan bala'i da suke ciki. Jama'a, bari in ɗan ba ku kissa biyu. Wani ke rubutawa a wani malami a social media, ya ce harka ta rayuwa ta yi mai hukunci, sai ya buga ma mahaifiyar shi, babban malami ne na ƙasar Larabawa, ya buga ma mahaifiyar shi waya, ba gari ɗaya suke bace, wance da Allah ke min addu'a, ina cikin matsanancin hali. Ta ce to ba komai, insha Allah in tashi da dare zai maka addu'a. Tana tashi ƙarfe 3 dare, ta yi arwala, ta yi salloli, tana abin nan, ta daga hannu ta roƙi Allah, ta ce abin nan, ta ce wallahi sai na ji kunya Allah. Yanzu ni ban tashi cikin dare ni yi addu'a ga mutanen Gaza ba, mutanen Falasɗin, yanzu ɗana saboda rayuwa kila kasuwar ta yi ƙasa ko wani abu, yanzu zan daga hannu ni duk inda aka fito yau wata da watanni, shekara da shekaru, 'Yan mutanen Falasɗin suna cikin musiba yanzu, dan ɗana abin da zan kashe dare abin. Ta ce wallahi sai na fasa. Sai ta juyar da addu'arta zuwa ga me? Zuwa ga mutanen Falasɗin. Allah shi ke ba da labarin abin da mahaifiyar shi take gaya mashi. Malam, wani aje shi magana ba da neman taimako, ka a sake mana neman taimako masallaci. In za a yi aje can ko a fita waje. Dalili kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wanda ma ya yi magana bai da juma'a. Wanda ya ce maka kana wani na surutu ka ce mashi abin nan, bai da juma'a. Kun gane ku jama'a? Da masu tsallake tsallake ɗin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani na tsallake tsallake kamar irin wanda kake gani, ya ce kai zauna ka cutar da mutane. Annabi fa yana kan kutuba, ya ga wani na tsallako wayan mutane yana zuwa abin, ya ce zauna. Don haka duk wanda yake da niyyar ya ba da taimako, a aje abin nan gwangwayen neman taimako bakin ƙofa ko abin, duk wanda yake da niyya ba sai an bi shi ba, ya je ya saka. Kada ka ɓata juma'arka. Kun gane ko jama'a ko? To. Kissa ta biyu. Wani ɗan jarida ke tambayar ɗaya daga cikin a yara ɗan ƙanana ƙanana, ya ce me future ɗinka, me kake son ka zama? Kamar irin yaran da suke yanzu zai ga an zo makaranta, me kake son ka zama in ka girma? Wani ya ce pilot, wani ya ce me ko? Yaron Palestine ko yariyar Palestine ta ce ai mu ba mu da wata future dan ba mu girma, kafin mu girma an kashe mu. Ba su da wata future, kafin su girma an ne. To ka duba wannan al'umma, sannan wa'annan al'umma za ka manta da su. Haka wajibin mu ne mu tashi wannan al'umma mu yi musu addu'a ko da yaushe. Nan za mu dakata, fatan Allah ya ba mu iko na taimakon mutanenmu da abin da muke iyawa. Allahumma ansur al-mujahidin fi sabilika ya Allah, wa alif bayna qulubihim wa wahhid sufufahum wa waffiq li atba'i kitabika wa sunnati nabiyyika. اللهم هيئ لنا الأسباب لتحرير المسجد الأقصى، واهد المسلمين حكاما ومحكومين لإقامة شريعتك ونصرتك يا الله. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود المعتدين وممن يعينهم من النصارى والمنافقين. اللهم انتقم منهم يا الله، وخالف بين كلمتهم يا الله، وزلزل الأرض تحت أقدامهم، وأنزل بهم بأسك يا الله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.